إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan masallacin Juma'a na Professor Egondu, inda muke karatun tafsirin Alkur'ani mai girma a kowane yini cikin yinikun watan Ramadan. Yau Lahadi, 9 ga watan Ramadan, shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Muna nan cikin Suratu Safat. A jiya karatu ya tsaya aya ta 129.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن إلياس لمن المرسلين إذ قال لقومه ألا تتقون أتدعون بعلا وتذرون أحسن الخالقين. الله ربكم ورب آبائكم الأولين.
Na'am. Kamar da muka yi bayani, wannan sura tana koyar da tauhidi kamar sauran surorin Makka, kuma mun ce ta kasu kashi uku. Kashi na farko girmama Allah, kashi na biyu wanda muka shigo ciki shine na ba da labarin irin gwagwarmayar da manzanni da annabawa suka yi da mutanensu. Mun yi kissa annabi Nuhu, mun yi ta annabi Ibrahim, annabi Ismail, annabi Ishaq jiya, da kuma annabi Musa da annabi Harun. Yau kuma ga wani annabi kuma manzon Allah. Allah ya ce wa inna Iliyasa laminal mursalin. Lalle annabi Iliyas shi ma yana cikin manzanni. Iliyas ko Iliyasi duk sunan shi ne. Wasu malamai suna cewa shine annabi Idris, amma duk abubuwan da suka zo na tabbatar da shi ne annabi Idris bai inganta ba. Don haka annabi Iliyas daban, annabi Idris daban. Wa inna Iliyasa laminal mursalin. Lalle annabi Iliyasu shi ma yana cikin manzanni. Yayin da mutane ne, idh qala liqaumihi ala tattaqun, lokacin da ya ce mutane ne, shin ba za ku bi dokokin Allah ba, ba za ku samu takwa ba? Ya kamata ku zo daga bauta abin da kuke bauta ma, ku bauta ma Allah, ku bi dokokin shi, ku hannu daga abubuwan da ya hana. Mi suke bauta ma? Sai ce a tare una ba'lan, yanzu kuna bautar gunkin Ba'al. Wani gunki ne ya ce ma Ba'al, wasu na cewa sunan shi Ba'ala Bakka, sunan gunkin da suke bauta. Wasu suna cewa mace ce, amma dai ko mace ce ko gunki ne sunan shi Ba'al. Shine atad'una ba'lan, yanzu kuna kiran Ba'al yanzu shi abin da kuke kira. Wa tadharuna ahsanal khaliqin, ku bar wanda mafi kyawun masu halitta, wanda shi yafi kowa iya halitta, shi ya halicce ku, ku bar shi ku dinga bauta ma gunki. Kun ga kira zuwa ga tauhidin uluhiyya ta hanyar tabbatar da tauhidin rububiyya, cewa yanzu kuna kiran gunkin Ba'al, ku bar mafificin masu halitta. Kun ga gunkin Ba'al baya halitta. Haka ayoyin suna nuna cewa wanda ke halitta shi ya cincinta a bauta ma. Don haka sai Allah a harshen shi annabi Ilyas, sai annabi Ilyas ya soki mutane ne, shin yanzu kuna bauta ma gunkin Ba'al, ku ban mafi kyawun masu halitta? Wane ne mafi kyawun masu halitta in ba ku gane ba? Sai ce Allah rabbakum, Allah ubangijinku, Allah wannan da ya halicce ku, Allah wannan da ke azzita ku, Allah wannan da ke tasarrufi cikin lamuranku, shine ubangijin da ya halicce ku, shine kuma mafi kyawun masu halitta. Wa rabba abaikum, da kuma ubangijin iyayenku al'awwalina na farko, da ku da iyayenku na farko da kakanninku duk Allah ne ya halicce ku. Bai kamata a ce kun tafi bautar wani abu ba, kun babbauta Allah. To duk wannan kiran da ya yi musu irin kiran da waɗancan annabawan da suka gabata suka wa mutanen su ne. Dukkanin annabawa kwatawa yana kiran mutane ne zuwa ga tauhidi, yana kiran mutane ne zuwa ga kaɗaita Allah. To shi ma annabi Ilyas abin da ya yi kenan. Wani ya iske suna bautar Lata da Uzza da Manata, wani ya iske suna bautar bishiya kamar annabi Shu'aibu, wani ya iske suna bautar gunkin Ba'al.
Wani ya iske suna bautar wasu gumaka daban, amma dai kowa abin da ke kiransu ala tattaquna, ba za ku ji tsoron Allah ba, ba za ku bi dokokin Allah ba, me yasa kuke bauta ma Ba'al ku ba mafi kyawun masu halitta? Wannan ya nuna kamar yadda muka karanta a baya, kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce annabawa addinin su ɗaya ne, shari'a su ta bambanta. Babu wani annabi da yake zuwa ko wani manzo ya iske ana bautar wani ba Allah ba ya ban mutane ne akan haka. Zai kira su, me yasa ba za ku bauta ma Allah ba? Me yasa ba za ku bauta ma Allah ba? Amma mutanen shi kamar sauran mutanen da suka wuce, sai Allah ya ce fakazzabuhu, sai suka ƙaryata Annabi Ilyas.
فكذبوه فإنهم لمحضرون إلا عباد الله المخلصين.
Allah ya ce fakazzabuhu, sai suka ƙaryata shi kamar yadda mutanen Annabi Nuhu suka yi, kamar yadda mutanen Annabi Ibrahim suka yi, kamar yadda mutanen Annabi Musa suka yi da Annabi Isa da Annabi Musa da Annabi Harun da suka gabata. Fakazzabuhu, su kuma fa innahum lamuhdaruna, su kuma suna cikin waɗanda za a sawa wuta. Wuta za ta kasance makomarsu kamar yadda ta kasance makoma waɗancan annabawan, mutanen waɗancan annabawan da suka ƙaryata manzanni. Sai Allah ya ce illa ibadallahi al-mukhlasin, sai fa bayin Allah wayanda aka tsarkake. Haka Allah ke ta gaya muna annabawan da suka wuce, bayin Allah wayanda aka tsarkake, wayanda ba su yadda suka shiga bautar gumaka ba, ba su yadda suka shiga bautar wasu bayi na Allah ba, ba su yadda suka shiga bautar son ransu ba, sun tsaya ga bautar Allah, to wa'annan an tsarkake su. Don haka muna roƙon Allah ya tsarkake mu, ka ayi wasa da roƙon Allah shari'a, da roƙon Allah tabbata akan tauhidi. Allah ya ce illa ibadallahi al-mukhlasin, sai bayan Allah wa'anda aka tsarkake. Sai Allah ya ce watarakna alaihi fil akhirin.
وتركنا عليه في الآخرين. سلام على إلياسين. إنا كذلك نجزي المحسنين. إنه من عبادنا المؤمنين.
Sai Allah ya ce illa ibadallahi al-mukhlasin, sai bayan Allah waɗanda aka tsarkake su ɗaya ba su shiga bautar gunki ba, kuma su kaɗai za a tsarkasuwa daga wuta. Watarakna alaihi fil akhirin, sai muka ban mai kyakkyawan ambato a mutanen ƙarshe. Da an ce Annabi Ilyas sai a ce alaihi salam, shine salamun ala Ilyasin, amincin Allah ya tabbata ga Ilyasin. Ilyasin da Ilyas duk suna ɗaya ne, kamar da cewa Mikal a ce Mika'il, Jibril Jibra'il, shine da haka Ilyas sai a ci Alyasin ko Ilyasin, ana cewa da fata, ana cewa da kisra. Salamun ala Ilyasin. Wasu na cewa a'a, Aliyasin yake, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ake nufi, iyalan gidan Annabi. Wannan kun fassara ba ta da ƙarfi cewa iyalan gidan Annabi aka nufi don an ce Aliyasin. Me dalili? Don da aka ce Yasin da Annabi ake, to duk wannan bai inganta ba. Ya ɗaya daga cikin fassarori da aka yi ma salamun ala Ilyasin, sai in ce salamun ala Aliyasin, ba Aliyasin ba, ba iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, shi dai Annabi Ilyas din shi ake ce ma Ilyasin. Inna kadhalika najzil muhsinin, haƙiƙa yadda kuka ga haka, haka muke saka ma duk wanda ya kyautata. Wannan bai taƙaita kaɗai ga Annabi Ilyas ba, innahu min ibadina almu'minin, lalle shi Annabi Ilyas yana cikin bayan mu'minai. Kamar dai muka faɗi, an faɗi martaba mafi ƙaranci, domin farko Allah ya ce wa inna Ilyasa laminal mursalina. Don haka nan min ibadina almu'minin wannan siffa ce mafi ƙasa, domin mutane su fahimta su lura cewa duk wanda ya imani zai shiga cikin wannan abin da Allah ya yi na cewa inna kadhalika najzil muhsinin. Don haka nan kissa ta ƙare ta Annabi Ilyas, cewa mutum ne wanda aka aiko ya iski mutane ne suna bautar wani gunki da aka ce ma Ba'al ko kuma Ba'ala Bakka, ya kira su zuwa ga bautar Allah, ba su ansa mai ba, Allah ya halakar da su. Wannan akan ƙasan kissa Annabi Ilyasin, malamai suna cewa yana nuna cewa ba zaman mutum akan gaskiya yake sa ba an samu, don shi mutane ba su bi shi ba, shi mutane ba su bi shi ba. Yana cikin wannabiya wa laysa ma'ahu ahad, da ya zo ya kira ya kira, mutane ba su bi shi ba, sai Allah ya ce fakazzabuhu, suka ƙarya tashi, fa innahum lamuhdaruna, kuma suna cikin wanda za a sawa cikin wutar jahannama. Don haka illa ibadallahi almukhlasina, musu malamai su ce istithna'un munqati ne, Watan bayan Allah waɗanda Allah ya tsarkake, waɗanda ba cikin mutanen Annabi Ilyasin ba, watan generally mutane ne mutanen da Allah ya tsarkake su suna kasancewa cikin mutanen da za su shiga aljanna, ba su cikin waɗanda za su shiga wuta. Don haka don mutum ya yi da'awa, inda ya yi da'awa akan yadda musulunci ya tanada, akan yadda alkitabu was sunna suka ce yayi, ko da babu kowa da ya yarda da shi, ko da babu kowa da ya imani da shi, ko da ya shiga ƙauyukan da ake zuwa musuluntar da mutane bai san musuluntar da su ba, to wannan bai rage komai daga ladatai, kuma bai rage komai daga kasancewa daidai yake. Annabawa wasunsu mutum ɗaya ya yi imani da su, wasunsu mutum biyu sun yi imani da su, wasunsu babu wanda ya yi imani da su, wasunsu ‘yan mutane ‘yan kaɗan suka yi imani da su. Don haka sai Allah ya ba mu labarin annabi na gaba ya ce wa inna lutan laminal mursalin.
وإن لوطا لمن المرسلين إذ نجيناه وأهله أجمعين إلا عجوزا في الغابرين ثم دمرنا الآخرين.
Allah ya ce wa inna lutan laminal mursalin, hakika annabi Lutu shi ma yana cikin manzanni. Idh najjaynahu wa ahlihi ajma'in, lokacin da muka tsarsar da shi da iyalai ne gaba ɗaya lokacin da azaba ta zo ma mutane ne, illa ajuzan fil ghabirin, sai wata tsohuwa ita ce mata tai da aka bari cikin waɗanda aka hallaka. Saboda me? Saboda ita bata yi imani da shi ba, ita tana cikin waɗanda ke haɗa kai da waɗanda ba su yi imani da shi ba, ana cuta mai. Da Allah ya tashi sai Allah ya halakar da ita cikin waɗanda aka halakar. Don haka kusancinka da mutumin kirki, idan kai ba mutumin kirki ba baya amfanar da kai. Kusancinka da mutumin kirki yana amfanar da kai ne idan kai ma mutumin kirki ne. Amma in ka kasance kangararre, ka kasance wanda ya ƙi biya Allah, to komi kusancinka, don shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tara mutane ne, ya ce musu, ya fa amma wa khassa, ya haɗe gaba ɗaya, ya kira Qurayshawa, ya kira Bani Hashim, sannan ya kira su gida-gida ɗaya bayan ɗaya, ya ce ku yi aiki, aikin ku ya tsarsar da ku, fa inni la ughni ankum min Allah shay'a. Haka ya kawo ga ya Fatima binta Muhammadin, salini min mali ma shi'ti la ughni anki min Allah shay'a. Ya ke Fatima diyan Annabi Muhammadu, ki tamban daga dukiyata duk abin da kike so, ba ni wadatar da ke daga komai daga Allah in baki bi Allah ba. Kuma Nana Fatima ta bi Allah. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wadatar da ita har ta kasance ita ce shugaban matan aljanna. Kasancewa ta shugaban matan aljanna, na farko ta bi Allah, na biyu kusancinta da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma Kan'ana shi ma dan annabin Allah ne, dan annabi Nuhu ne, cikin ulul azmi minar rusuli, da bai shiga, da bai bi Allah ba, ya kasance cikin aljanna? Bai kasance cikin aljanna ba. Kusanci ne da Annabi Nuhu bai amfana mai ba. Don haka ita ma wannan Allah ya ce tsohuwa ta kasance cikin waɗanda aka halakas, ta kasance cikin halakakku domin bata bi mijinta ba. Don haka duk mai kusanci da wani mutumin kirki ya yi ƙoƙari shi ma ya zanna kirki, sai kusanci ne ga mutumin kirkin sai ya amfanai. Shine Allah ya ce, Ibn Kathir ya ce yukhbiru ta'ala an abdihi wa rasulihi Lut alaihi salam. Allah ne ke ba da labari, labarin annabi ne da manzo ne annabi Lut alaihi salam, annahu ba'athahu ila qaumihi fakadzabuhu, cewa Allah ya aika annabi Lut zuwa ga mutane ne suka ƙaryata shi. Fanajjahu Allahu min baini azhurihim, sai Allah ya tsar da shi a cikin su, huwa wa ahluhu, shi da iyalai ne, illa imra'atuhu, face mata tai, fa innaha halakat ma'a man halaka min qaumihi, ita ta halaka tare da waɗanda suka halaka na mutane ne. Fa inna Allah ta'ala ahlakahum bi anwa'in min al-uqubat, Allah ya halaka su da nau'ukan azaba daban-daban kamar yadda za mu ji. Allah ya halaka su da nau'ukan azaba fiye da nau'in azaba ɗaya. Akwai mutanen da ake wa fiye da nau'in azaba ɗaya. Akwai wanda aka wa azaba ɗaya kamar irin mutanen Annabi Nuhu. Akwai wanda aka wa da azaba ɗaya kamar mutanen Annabi Lutu da mutanen Annabi Shu'aibu. Su ma mutanen Annabi Lutu da muke karatu, kamar da Ibn Kathir ya ce, an halaka su da hiye da nau'in azaba ɗaya saboda aikin da suka yi na shirka, ƙaryatar da manzanni da kuma alfasha da suka aikatawa. Haka Allah ya ce illa ajuzan fil gabirin. Haka kamar yadda Ibn Kathir ya faɗi, Allah ya tsarsar da shi daga tsakaninsu. Ka zan mai aikata kyakkyawan aiki, Allah zai maka mafita ko da kana cikin masu aikata mummunan aiki. Kuma ya fi wahala ya kasance kana cikin masu aikata mummunan aiki, Baka iya hijira, baka iya gudu ka bar su, ya kasance ba su yi tasiri a kanka ba. Domin asali idan kana aikata aikin ƙwarai, wasu na aikata mugun aiki, ka kasa canza su, to sai Allah ce ka yi hijira ka koma zuwa ga masu aikata aikin ƙwarai domin ka samu ƴan uwa masu taimakonka. To in baka samu ba, ka kasa fita hijira, ka tsaya tare da su, to zaman ka tare da su, kai kana bauta ma Allah, kai kana zama na kirki, kai kana aikin ƙwarai, in azaba Allah ta zo sai Allah ya tsarsar da kai, ba zai halaka ka tare da su ba domin baka da iko ne. In kana da ikon fita ne ka kasa fita, to lokacin azaba ke aukuwa a kanka da su gaba ɗaya. Sai Allah ce thumma dammarnal akharina, sannan muka halakar da saura wa'inda ba su bi Allah ba, shine sauran mutanen da ba Annabi Lutu ba kenan, da shi da mutane ne. Ya Imam Sheikh Muhammad Al-Amin Shanqiti a cikin Adwa'ul Bayan da ya zo yana ba da labarin su, sai yake cewa qauluhu ta'ala, ya ce cewar da Allah yayi a cikin suratul Hud, ya ce faja'alna aliyaha safilaha. Azaba ta farko da aka wa mutanen Annabi Lutu kenan, sai aka sanya aliyaha, aka sanya saman su safilaha, ta koma ƙasa, wata aka jicce garin, aka ɗauki garin aka jicce shi, aka kife shi. Na ɗaya kenan. Wa amtarna alaiha hijaratan min sijilin mambud, aka yi musu ruwan sama na hijaratan, na duwatsu, min sijilin, na soyayyen yumɓu, mandudin, wanda yake ɗaya na biyar ɗaya yana ta zuwa. Allah ya ce musawwamatan inda rabbika, wannan yumbun da aka jefa musu wanda ya zo da alama ne daga Ubangijinka. Watan daga sama ana jeho yumɓu kowane da sunan wanda zai kamawa, zaka babu gudu. In ka tsere dama wanda ya zo ba kai ya ta samu ba, naka yana nan zai bi ka da sunan ka yake. Kaga iyakar babbar azaba kenan ta babu yadda za a yi ka tsira. Na farko an yi musu haka kuma an kife ƙasa ta koma sama. Sai Allah ya ce yanzu wannan shine, sai Allah ya ce wa ma hiya min adh-dhalimin bi ba'id. Irin wannan abin ba nesa yake ga azzalumai ba. Duk wanda ya zalunci Allah ya san inda zai kama shi, don su an san inda za a kama su ne, domin Allah musu ba su gudu ne. Don haka sai kasance kowa da alama da suna ne ga abin da aka jeho. Sai Sheikh Muhammad Aminu sai ya ce wa qauluhu, cewar da Allah ya yi, wa ma hiya min adh-dhalimin bi ba'id, cewar da Allah ya yi wannan abu ba nesa yake ga azzalumai ba, muna iya kama su ba su koye muna. Fihi tahdidun azimun, wannan akwai tsoratarwa mai girma, liman ya'malu amala qaumi Lut, ga wanda ka aiki irin aikin mutanen Lutu. Me mutanen Lutu suka yi? Minal kufuri, na kafirce ma Allah na farko, sun ƙi yarda da Annabi Lutu, sun ƙi biyatai. Wa takdhibi nabiyihim, da ƙaryata annabinsu na biyu kenan. Wa fawahishihimul ma'rufa, da kuma alfasharsu wadda yake sananne ne. Wa Lutan idh qala liqaumihi atatuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin a innakum lata'tuna ar-rijala wa taqta'una as-sabila wa ta'tuna fi nadikumul munkar. Allah ya ce wa Lutan idh qala liqaumihi, da Annabi Lut lokacin da ya ce wa mutane ne, atatuna alfahishata, kuna zo ma wannan alfashat talwadi, ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin, kafin su babu wanda ya taba irin wannan alfasha. Wannan alfasha ce mai muni. Saboda haka wasu mutane sun karyata annabawa, wasu mutane sun karyata annabawa, an yi musu nau'in azaba ɗaya, amma su an yi musu nau'in azaba biyu. An sako musu ruwan duwatsu daga sama, sannan an kife ƙasan, an maishe su, an kife sama, an maishe ƙasa gare su, wata an kife su cikin ƙasa. Don shi malamai ke cewa wanda aka kama yana irin wannan aiki, wasu ce za a jefe shi da duwatsu, domin mutanen Annabi Lutu su ma da duwatsu aka jefe. Wasu ce za a samu gini mafi girma a gari a sako shi. Bayan dukkaninsu sun yi ijima'i, dukkaninsu sun yi ijima'i akan cewa in an kama mutum yana aikin Annabi Lutu, mutanen Annabi Lutu, za a kashe shi. Ta yaya za a kashe shi ne suka yi saɓani. Shin za a kashe shi ne ta jifa da duwatsu, ko za a kashe shi ne ta aza shi ga abu mafi girma, gini mafi girma ko dutse mafi girma a gari a sako shi ya faɗo, ko za a sare mai kai ne? Akwai masu cewa za a kashe shi ne ta hanyar sare kai, amma dukkanin sun yi ijma'i da ana kashe shi. Yanzu an samu wasu mutane a Turai da suke cewa su musulmi ne, kuma lalle lalle wannan aikin na Annabi Lutu bai da matsala. Su kamfen suka yi kwata-kwata suke yawo, mutanen aikin mutanen Annabi Lutu bai da matsala. Me dalilin ku? Suka ce duk cikin Alƙur'ani inda aka kawo shi ana kawo shi wasu mutane ne ka yi na Annabi Lutu, babu inda aka hana wannan al'ummar su yi. Kun gane wai babu inda aka hana wannan al'ummar su yi.
Na farko ba su amfani da hadisi da su ta zai magana, ba a rubuta hadisi ba sai bayan shekara 300. Sannan cikin Qur'ani inda har ɗan jarida ka hira da su fa. Ni yanzu wannan nake muku magana ina kallo ne suna magana, kuma su musulmi ne. Wasu musulmi ne ƙungiyar su wannan sun yadda a irin wannan aiki, saboda cikin Qur'ani babu inda akwai na aka ce wala taqrabu zina, amma shi wannan aikin babu inda aka ce ma wannan al'ummar kasu, sai dai a ce wai al'ummar da suka gabata ne, al'ummar da suka gabata ne ake ba da labarin abin da suka yi. To me yasa ake kawo labarin al'ummar da suka gabata ba don wannan al'ummar ta ɗauki izina ba? A wannan al'umma akwai mai bautar gunkin Ba'ala? Babu mai bauta, amma aka kawo muna. To kada suka ce yanzu bautar gunkin Ba'ala babu matsala, ba shi aka hana muna ba. Kawai Lata da Uzza aka hana mu bauta, in mu ce samu Ba'ala yana iya bauta. Ai ana kawo kissoshin annabawa ne waɗanda suka wuce domin wannan al'umma su ɗauki izina. Don shi su mutanen Annabi Ludu, shi Allah ya yi ƙyaci, Allah ya tsoratar da wanda ya ji labarin su bai tsorata ba. Shine Muhammad Aminu Sheki yake kawo ne. Ka ɗaya ji labarin azabar da aka yi musu ya zan kai kanka baka tsorata ba, to Allah ya yi tahdidi, ya yi tsoratarwa mai girma. Don shi Allah ya ce wa ma huwa wa ma hiya min adh-dhalimin bi ba'id. Wannan abin baya da nisa ga azzalumai. Sai Muhammad Aminu Sheki ya ce fihi tahdidun azimun. A wannan akwai tsoratarsuwa mai girma liman ya'malu amala qaumi lutin, ga wanda ke aiki irin aikin mutanen Annabi Lutu, min al-kufri, na kafirta daga manzanninsu, wa takdhibi nabiyihim, da ƙaryata annabawansu, wa fawahishihimul ma'rufa, da alfashan nan da suke sananna. Sai ce wa qad wabbakha ta'ala, Allah ya tozartar da, Allah ya ja hankalin da, Allah ya kunyantar da man lam ya'tabir bihim, duk wanda bai lura da abin da aka yi musu ba, walam ya'zar an yanzila bihi mithla ma nazala bihi, duk wanda bai shiga taitayi ne ba, ka irin abin da ya sauka ga mutanen Annabi Lutu saboda abin da suka aikata na alfasha kai ya sauka ga rai, to Allah ya taubihin shi, ya walakantar da shi, ya ja hankali, ya ce ya baka yi haka ba. Ka qaulihi fi qaumi lutin, kamar cewa da yayi ga mutane Annabi Lutu, ita ce ayat da za mu tashi. Wa innakum latamurruna alaihim.
وإنكم لتمرون عليهم مصبحين. وبالليل أفلا تعقلون.
To ji abin da Allah ya ce game da su. Allah ya ce wa innakum latamurruna alaihim musbihina. Ku mutanen Makka kuna wuce mutanen Annabi Lutu fa da safe in za ku je Sham. Wa bil layli, kuna wuce su fa da daddare. Afala ta'qiluna? Shin ba za ku hankalta ba? To ku hankalta ku yi irin abin da suka kenan? Ka gani ai da haka cewa wai ba wannan al'umma ake ce mu wa innakum, ku wannan al'ummar latamurruna alaihim musbihina, kuna wuce ƙarya Annabi Lutu, ƙaryatu Sadum, in za ku je Sham kuna wuce ta da safe, wa bil laili, kuna wuce ta da daddare. Sai Allah ce afala taqiluna, yanzu ba za ku hankalta ba, ku gane aikin da suke ba aikin ƙwarai ba ne, ku gane mummunan aiki ne, ku hannu da aikata shi. Ba nan dai Allah ya ce ba qauluhu, da cewar da Allah ya a cikin suratul Furqan sai ce wala qad ataw alal qaryati allati umtirat mataras sawi. Haƙiƙa fa sun zo su wannan al'umma suna wucewa ga al'ummar da aka wa mummunan ruwa, aka yi musu ruwan duwatsu. Sai ya ce afalam yakunu yarawnaha, shin ba su ganin abin da aka yi musu? Bal kanu la yarjuna nushura. Ai duk wanda bai lura da abin da aka yi musu ba bai tsammani a tadda shi ranar tashi alƙiyama. To akwai tahdidin da ya wuce wannan? Allah ya ce kuna wucewa da safe da rana, shin ba ku hankali? Ya ce shin ba kun wuce ga alƙaryar da aka wa ruwan duwatsu ba, shin ba ku ganin ta? Kai, wanda duk bai kula da abin da aka yi musu ba sai wanda bai tsammani a tadda shi ranar tashin alƙiyama. Haka Qur'ani ya ja hankali dukkan jan hankali, ya yi hani dukkan hani ga aikata aikin mutanen Annabi Lutu, ba shi ba ɗai, ga wanda ma bai hankaltu ba, ga wanda ma bai jawo ba, ya lura ya wa'aztu da irin azaba da narkon azaba da Allah ya yi musu tanadi. Don haka sai Allah ya ce a cikin suratul Hijr, ya ce wa innaha labisabilin muqim. Wannan garin na Sadum yana nan ga hanyar da ake wucewa. Watan dummi duk da ya jawo hankalin mutane su hankalta da cewa irin wannan abin da mutanen Annabi Lutu suka yi to ba abin ƙwarai ba ne, kuma su wa'aztu su daina aikata iri ne. Don haka musulunci ya hana dukkan hani da aikata wannan aiki. Har Annabi sallallahu alaihi yake cewa idza ra'aytum man ya'malu amala qaumi Lut, idan kuka haɗu da waɗanda ke aikata irin aikin mutane Annabi Lutu, faqtulul fa'ila wal maf'ula bihi, ku kashe wanda yayi da wanda aka wa. Dukkanin su Annabi sallallahu alaihi ya ce a kashe su. Haka mummunan aiki ne, mugun aiki ne, kada ya burge ka kai wannan aikin ko da namiji ko da mace. Annabi sallallahu alaihi ya ce ko mace wadda yake matan mutum ce ta aure ne ce, Allah ya la'ani duk wanda ke zo ma mace ta duburarta. Annabi sassa ya ce yanzu matarka ce, an ɗaura aure, halas ɗinka ce, amma in ka zo ta duburarta Allah ya la'ance ka. To ina ga wanda ya zo ta duburar wadda ba a halarta mai, ina wanda ya zo ga wanda yake namiji ne ma. Don haka duk wa'annan ayoyin da wa'annan hadisan na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, su irin wa'ancan masu irin wa'ancan magana dama su wa'anda ba su da hadisi ko ɗaya ba ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma cikin hadisai ka hadisai da yawa sun yi tahdidi, sun yi hani, sun yi nuni, sun tsoratar daga aikata irin wannan aiki. Don haka Allah ya ce wa innakum latamuruna alaihim musbihin, ku fa kuna wuce wa'annan mutanen, kuna wuce wannan alƙaryar ta Sadum da safe, wa bil layli, haka nan da daddare, afala taqilun, shin ba za ku hankalta ba, ku wa'astu, ku ƙi yin irin aikin su? Sai Allah ya ba mu labarin wani annabi na gaba, annabi Yunus. Wa inna Yunusa.
وإن يونس لمن المرسلين إذ أبق إلى الفلك المشحون فساهم فكان من المدحضين فالتقمه الحوت وهو مليم.
Sai Allah ya ce wa inna Yunus laminal mursalin, ga wani manzo nan gaba, lalle shi annabi Yunus yana cikin manzannin Allah. Iz abaqa ila al-fulkil mashhun, lokacin da ya tsere sai ya yi ga wani jirgin ruwa wanda ya ɗauko lodi. Fasahama, sai aka yi ƙuri'a, fakana minal mudhadin, sai kasance cikin waɗanda ƙuri'a ta faɗa ma. Ya zo ya kira mutane, ya kira mutane ne ba su karɓa kiran da Allah ya aiko shi zuwa gare su ba, sai ya hasala. Don shi Allah ya ce abaka. Ya ce abaka shine wanda ya tafi ba da permission ba, shine ana cewa al-abdul abik. Yanzu in kana da bawa, bawa ya fita ya tsere ya tafi ba tare da ya nemi izinin ka ba, sai a ce mai abik, ya saba. Don haka sai Allah ya ce nan tunda shi annabi Yunus bawan Allah ne, sai ya ce abaka, lokacin da ya fita ba da izini ba, sai ya fada cikin wani jirgin ruwa wanda ya ɗauko kayan nauyi. Don haka ya tafi ya hasara da mutane ne, ina ganin ana yi muku wa'azi ba ku fahimta, ana yi muku wa'azi kun ƙi kuwa mai, sai ya tafi. Sai zan tafiyar da ya ba da izinin Allah ya tafi ba, sai zan Allah ba shi ya ba shi izini ba. Shi Allah abin da yake so ka fahimta, kuma musamman har cikin wannan kisar, cewa Allah shi adda bayi ne. Kai in Allah ya shiryar da kai, in ka ga waɗanda ba a shirya suke ba, to Allah cewa yayi udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Kamata yi ka lallaba su, ka ja su, ka kira su zuwa su fahimta. Ba kai shiryar da kai ba ta zama hujja akan ka akan su, ai waɗannan lalatattun mutane ne, mun yi mun yi da su sun ƙi kaza, haka mu an na ƙwarai ba su biyo ba. Da annabi Yunus ya kira su, ya kira su, suka ƙi karɓawa, sai annabi Yunus ya yi hushi da su. Don me? Don ba su bi Allah ba. Yana ganin ya yi fushi ma Allah, shi kuma Allah ya sa shi ya yi wani abu ne. Allah ya bai ce ya tafi ba. Ba ganin annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo na kiran mutane ne da ba su ansa ba, sai da Allah ya ce mai hijira, ya hijira. Duk wahalar da annabi sallallahu alaihi wasallam ya sha, sai da Allah ya ce mai hijira, ya hijira. Haka Allah yake so kowa ya aikata. To annabi Yunus alaihi salam, domin Allah ya bar darasi gare mu, baka da ya kira ya kira ba su tafi ba, Allah bai ce ba su bi ba, Allah bai ce ya tafi ba, sai ya kama hanya ya tafi. Sai Allah ya ce iz abaqa, lokacin da ya tafi ba tare da iznin mu ba, ilal fulkil mashhun, sai ya fada cikin wani jirgin ruwa da ya ɗauko kaya da yawa. Don haka da ya ɗauko kaya da yawa yana tafiya cikin jirgin ruwa, sai ya fara tangal-tangal. Aka tabbatar da cewa dole sai an ɗauki ɗaya daga cikinsu. Akwai athar da suka zo dukkaninsu babu hadisi ingantattu masu nuna cewa a garin ko dai kaya suka yi ma jirgin yawa, mutane suka yi mai yawa, da sai an ɗauki ɗaya an jefa cikin ruwa, ko kuma al'adar garin ta gudana. Wannan ya zo daga da yawa da cikin magabata cikin salaf, cewa al'adar garin ta gudana cewa duk in jirgi ya yi haka, to cikin nan akwai wanda bai da gaskiya, don haka za a ɗauke shi sai a jefa shi cikin ruwa. Don haka su sun san annabi Yunus, duk da ba su bi shi ba, amma sun san mutumin kirki ne. Don haka suka zo suka ce ban da shi a ƙuri'a. Don haka ƙuri'a ba ta faɗa ba kowa ba, aka haɗa da shi ta faɗa mai, suka ce a'a ba su yarda da shi ba. Aka koma na biyu ta faɗa mai, suka ce ba su yarda ba. Aka koma ta uku ta faɗa mai, suka ce lokaci ce shi a bari ya faɗa. Kun ga yanzu cikin jirgin akwai wanda ya daraja ce da girma ne. To in kana cikin mutane ka ƙibiya Allah, komi girman ka, in Allah ta sai ya kama ka. Allah yakan yi haka, sai ya kama na ƙwarai ya bar wanda ba na ƙwarai ba. Kai ka fi salaha, domin me? Domin kai ka fi sanin Allah. Wanda ya fi sanin Allah in ya saba mai, to Allah ya fi kama shi da yawa. Ya nisa annabi Man ya'ti minkunna bi fahishatin mubayyinatin yudha ya ku matan annabi, duk wanda ya zo da alfahisha bayyananna, ku ninki biyu za a yi muku. A to ku da kusa ga wahayi, ku da Qur'ani ka sauka cikin mayafinku, ya za a yi ku yi haka? Shi na can nesa in yayi, shi karanta mai aka yi jiya, don haka sai a mai azaba guda. Amma ku da gaba gare ku aka sauka, cikin mayafinku aka saukar da wannan wahayi, to wadda ta yi, to azaba ninki biyu aka yi mata. Don shi sai Allah ya kama na ƙwarai. Wata ran Allah na kama na ƙwarai ma sai ya sa mugu sai ya azabtar da shi. Shi an na ƙwarai shi Allah ka so. Amma abin da yake cewa yanzu kai zaka yi mai haka, in su wani su wani sun yi, kai da a kusa da ni zaka yi mai haka? Ko a ɗan adam haka ne, zaka fi jin haushin a ce da ƙaninka an ka haɗa aka cuce ka. In ka tashi faɗi za ka fi faɗi haka ne. Da na kusa da kai, yaronka na kusa wanda shekara da shekaru shi a kusa da kai, da shi aka haɗa aka yi ma, to ka fi jin haushi ne akan na nesa da suka zo. Don shi da aka je yaƙin Uhudu da sahabbai, annabi ya ce kar ku sauko, suka sauko. Sai Allah ya haɗa su da masu bautar gumaka. Yanzu da sahabbai da annabi ya ce kar ku sauko suka sauko, da su mushrikan Makka da suka azabtar da su, wafi kusa ga Allah? Sahabbai suka fi kusa ga Allah. Abu ne guda an ce kar ku sauko suka sauko. To amma sai ga cewa ku da kun ga kun fahimta, ku ake ba umarni ku ki fahimta, to bari da ku da su yanzu kun saba, bari a bar ku da su a gani. Ina fatan mun fahimta ko? Sai ya kasance cewa ɗaukar izna ne. Don haka yanzu cikin jirgin ruwan nan su sauran ba su kai daraja ko kusa ba ta annabi Yunus. Amma shi annabi Yunus tun da shi a kusa ga Allah aka umurce shi ya kiya, sai Allah ya sa shi ƙuri'a ta faɗa ma. Ai a ce ai su ma amma kula da su, su ba amma magana su, kai aka magana, kai kai abin da ba daidai ba. Shine sai Allah ya ce fasahama, sai yayi ƙuri'a, fakana minal mudhadina, sai ya kasance cikin waɗanda ƙuri'a ta faɗa ma. Sai Allah ya ce faltaqamahu alhutu, sai kifi, babban kifi cikin ruwa sai ya haɗe shi, wa huwa mulim, yana abin zargi ga Ubangiji ne. Allah ya ce ma kifi ya zo ya haɗe shi, amma kada ya cutar da shi, amma kada ya taune shi. Sai ya kasance cikin kifi kuma yana mai abin zargi. Allah yana zargi ne, don mi ka tafi ba tare da ni ce ka tafi ba, don mi ka bar waɗancan mutanen ba tare da ni ce ka bar su ba. Sai Allah ya ce falaula annahu
فلولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعثون.
Sai Allah ya ce falaula annahu kana minal musabbihina, da ba ya kasance cikin masu tasbihi ba, suna ambaton Allah. Wani tasbihi ne can cikin suratul anbiya, wannan kissa ta wuce mu. Allah ya ce wa dhannuni idh dhahaba mughadiban.
وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
Fa dhanna. Sai Allah ya gaya mana wani ambato ne yayi, walaula annahu kana minal musabbihin. Allah ya ce wa dhannuni idh dhahaba mughadiban, da kuma ma'abucin kifi shine annabi Yunus, lokacin da ya tafi yana hushi, fa dhanna an lan naqdira alaihi, sai ya tsammanin bai muna laifi ba, haka ba za mu kama shi ba, tunda shi yanzu hushi ne da waɗanda ba su bi Allah ba, sai ya tsammanin shi bai komai ba. Fa dhanna an lan naqdira alaihi fanada fi dhulumati, sai ya kira cikin tsananin duhu, cikin duhwai, duhun dare, duhun cikin kihi, duhun gulbi, Allah ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Sai ce la ilaha illa anta, ba wanda ya cincinta a bauta ma da gaskiya sai kai, subhanaka, tsarki ya tabbatar ma. Wannan dama ya sa bai ne, inni kuntu minadh zalimina, Allah na kasance cikin azzalumai, na zalunci kaina da nubban mutane, ba kai kace in tafi ba. Watan sai ya gane laihin da yayi. Haka ake so, in Allah ya jarabce ka sai ka bincika wani laihi ne na yi, wani kuskure ne na yi. Shine Allah ne ya ce falaula annahu kana minal musabbihin, da ba ya kasance tunda kana nan kafin ya shiga cikin kifin ne, dama yana kiransu tasbihi yake, subhanallahi yake kira, yana ta ambaton Allah. Don shi da ya shiga cikin kifi sai mala'iku suka ce ma Allah, muna jin tasbihi ana yi, mun san muryar, amma ba mu gane waƙa tasbihin ba, kuma ba mu saba jin tasbihi yana fitowa ba. Sai Allah ce ba ku gane muryar wa ba je? Suka ce ba mu gane ba. Ya ce annabi Yunus ne. Sai suka ce ya Allah ba za ka fitar da shi ba? Sai Allah ya fitar da shi. Sai Allah ya yi. Don haka Sai kissa ta koya cewa in kana ambaton Allah, in kana biya Allah lokacin da kake cikin yalwa, idan ka shiga cikin tsanani ka kira Allah, sai mala'iku su ce ya Allah, ga wata murya da mun saba ji tana kiranka. Ya Allah, ga wani ya saba addu'a yana cikin yalwa, ya shiga cikin tsanani, Allah ka kama ka fisai. Sai Allah ya karɓi addu'an mala'iku ya fidda kai. Domin in ka shiga cikin tsanani ɗaya, in sai ka san sai ka shiga cikin tsanani ɗaya kake kiran Allah, to ka shiga uku. Domin kowa ya shiga cikin tsanani yana cewa wayo Allah, amma wayo Allah tana magani? Mi Allah ya ba mu labarin Fir'auna, ya ce wajawazna bi bani Isra'ila al-bahra, sai ya ce fa'atau ala qaumin, fajawazna bi bani Isra'ila al-bahra fa'atba'ahum fir'aun wa junuduhu baghyan wa adwa hatta idha adrakahu al-gharq qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Isra'il wa ana minal muslimin. Sai Allah ce mai al'ana su Fir'auna yanzu aka musulunta. Saboda me? Saboda can da al'ana faqad asaita qablu, can baya ka kasance cikin masu saƙon Allah. Don haka bai yiwuwa kaga addu'a ɗaya suka yi, amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu Isra'il. Shi ma wannan me ya ce? La ilaha illa anta. Kowa tauhidi ya kai, kowa iya ga babu baka ba sai kowa ga Allah. Don haka shi ba sai kowa ga Allah Fir'auna. Amma abin da Allah ya ce mai, Allah ba cewa ya bata yi ba, kamar yadda ake ba mu labari muna gana a ce ya ce laka ba laka ya ce ba, la ilaha illa allazi amanat bihi banu Isra'il. Kuma Allah ya tabbatar da addu'ar da ya tayi, amma kawai matsala al'ana ne, yanzu ne addu'ar zakayin ta bayan ka ga halaka, bayan ka shiga musiba. Shi kuma Annabi Yunus ya shiga yana tasbihi, walaula annahu kana minal musabbihina, ba don kana fi'lu madin ya kasance a can da yana tasbihi ba, to da lalabitha fi batnihi ila yawmi yub'athun, da ya tsaya cikin kifin nan har da za a tashi alƙiyama. Don shi Annabi sassan ya haɗa wa'annan kisoshin guda biyu, sai ya ce ta'arraf ila Allah fi rakha'i ya'rifuka fi shidda. Nemi sanin Allah in kana cikin yalwa da jin daɗi, in ka shiga tsanani sai Allah ya nuna ma sani. Don haka lokacin da ake zaune lafiya, ya kasance kana sallah biyar cikin lokaci, ya kasance zuciyarka tana ga Allah, ya kasance kana karatun Qur'ani, kana azumi, kana yin abin da aka ce. In ka shiga tsanani sai ka roki Allah, sai Allah ya ce dama mala'iku su ce Allah ga can ya saba qiyamul laili dama, yanzu kuma mun ji shi da wata murya da babu daɗi, ya Allah ka an sami abin da yake roƙo. Amma baka zama sai ka shiga cikin tsanani dai sannan ka san Allah. Wannan duk haka mushrikai kai, haka wanda ma musulmi kai ba. Saboda haka mi ya kamata? Ya kamata wannan ya nuna mana ta'arraf ila Allah fi rakha'i ya'rifuka fi shidda. Lokacin da kake cikin kuɗi, kake cikin yalwa, kake cikin samartaka, kake cikin ƙarfi, sai ka nuna sanin Allah lokacin, ka nemi sanin Allah, ka yi na bari bari na yi na yi bari bari na bari. Ba sai ka tsufa ba ka iyawa, in baka iyawa to dama ai lokacin da kake da ƙarfi aka ce ka bari. Akwai wanda ba zai bi Allah ba sai ya tsufa ya dawo yana kiran sallah, ya yi ta shi ma ya ta lahani, ya yi ta saƙo wajen kiran sallah. Lokacin da aka ya kamata ya je koyi kiran sallah nan, bai koyi kiran sallah nan ba. Haka mata, lokacin da aka kai ki kina amarya, ku tashi da mijinki ku dinga sallar dare, ku tashi ku dinga bauta ma Allah lokacin. Duk da mijinki ya bata miki rai, gidan aure yayi miki babu daɗi, inda ki saba sallah lokacin da kina amarya, ko ma nan ki kabbarta sallah. Shine ta'arraf ila Allah fi rakha ya arifuka fi shidda. Sai Allah mala'iku su gane muryarki, su ji kina rarraba. Amma ba sai kullum fina-finai ake kallo, kullum kiɗi ka tashi, sai abin da sai a ce a kira malamai su yi addu'a, sai ki riƙe tasbaha, ba ta yi wannan lokacin. Kamata a ce kin koyo tun daga lokacin da kike cikin yalwa. Haka wannan wa'azi ne gare mu duk mu duka. Duk yanzu muna cikin yalwa, duk yanzu muna cikin ƙarfi, duk yanzu muna cikin rayuwa, duk yanzu muna cikin iyayi. To yanzu ya kamata mu yi. In mun kai lokacin da baya amfani, in mun kai lokacin da dole ta samu ka yi, to wannan kuma sai ya kasance bai muna amfani ba. Don shi Allah ya ce falaula annahu kana minal musabbihin, ba don Annabi Yunus ya kasance cikin masu tasbihi kafin ya shiga cikin cikin kifi ba, lalabitha fi batnihi ila yawmi yub'athun, da ya tsaya cikin cikin kifi har lokacin da za a tashi a tashin kiyama. Amma saboda ya kasance cikin masu ambaton Allah, sai Allah ya ce fa nabadnahu.
فنبذناه بالعراء وهو سقيم وأنبتنا عليه شجرة من يقطين.
Sai Allah ya ce fanabadnahu bil ara'i, sai muka jefo shi a tudu, sai aka sa kifin ya je ganga sai ya fitar da shi ya amaye shi. Amma ko da ya fito wa huwa saqim, yana mara lafiya, saboda mutum ya shiga cikin cikin ka Allah ɗai ne da yasa zai rayu domin ya zama wa'azi. Amma kifi ba zai haɗe ba. Wasu malaman tafsiri sun ce kwana 3 yayi, wasu malamai sun ce daga Juma'a zuwa Juma'a sati ɗaya kenan yayi, wasu malamai sun ce ya haɗe shi da safe ya fidda shi da yamma. Amma ko da minti 10 ka yi cikin cikin kifi baka shaida, ai ka san akwai matsala, ka san ba za ka rayu ba. Don haka sai Allah ya fidda shi, amma ko da ya fito sai Allah ya sa baya da lafiya. Sai Allah ya ce wa ambatna alaihi shajaratan min yaqtin, sai muka fissan mai da wata bishiya ta kabewa, ta kabushi, ta duk wani abu wanda yake yaɗo a ƙasa wanda ba icce yake yi ba, kamar su kabewa, kamar su tumatir, duk abin da ba yaɗo yake ba shi ake ce mai yaqtin. Yaqtin mafi yawa ana fassara da kabewa, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son ta. A wannan teburin ba a yi wata ɗaya ba yanzu, ko kuma iyaka wata ɗaya muka karanta da ku a cikin littafin Ash-Shama'il cewa Annabi sallallahu alaihi yana son ta. An kawo mai abinci da adid da busasshen nama da kabewa. Annabi ya kasance ya tatabba'ul qas'ata, yana biyar gefe-gefen shi tiren da aka aza abinci, yana ɗaukar kabewa yana ci, yana barin busasshen nama amma yana cin kabewa, yana cin kabushi. Har wannan yasa sahabin ya ce daga nan ni ma ni fara son kabewa idan ni ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son ta. To ita Allah ya fi san mai domin ya ci yayi magani da ita akan ya fito yana mai rashin lafiya. Sai Allah ya fi san mai ita, kuma bishiya ce wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana so. Don haka cikin wannan kissa akwai wa'azi da yawa. Cikin babba shine abin da Allah ya ce ka yi, ba wanda zaka ga shi ya fi dacewa ba. Yan shi Annabi Yunus ya ga shi Annabi Yunus Allah ne yawa fushi fa, cewa an kira ku zuwa ga Allah. Annabi Yunus bai kira su zuwa ga su bauta mai ba. Annabi Yunus bai kira su zuwa ga shi abin da yake su ba, zuwa ga abin da Allah ya aiko shi da shi. Amma matsala kawai yayi saurin fushi da su, ya ga cewa ba su Allah ba, sai ya tafi, bai samu izin ya tafi ba. Don haka sai ya fada cikin wannan damuwa. Kun ga Annabi Nuhu ma yawa mutane ne addu'a, amma shi sai da aka ce mai lan yu'mina min qaumika illa man qad amana, sai da Allah ya gaya mai zuwa mu imani, shi kuma ba a gaya mai ba. Ashe Allah yana nufin za su imani ne. Sai ya kasance haƙuri ne da yayi da su, ya ga cewa ya kamata su yi amfani da wannan haƙuri su yi imani, da ba su yi ba sai kawai ya kama hanya ya tafi, shi kuma sai Allah ya yi mai haka. Don haka wannan shine darasi na farko mai girma. Darasi na biyu shine ka saba da bautar Allah, kana cikin yalwa, in ka shiga cikin tsanani sai Allah ya diba maka, sai Allah ya kawo maka agaji. Darasi na uku, Allah yana iya kama mutumin kirki ya bar wanda ba mutumin kirki ba in mutumin kirki yayi ba daidai ba. Na baku wannan misali, na baku misalin lokacin yaƙin Uhudu. Don haka kakkai mamakin wane ga ya fi mu zuwa masallaci, wane ya fi mu salaha, amma Allah ya kama shi. Mi Allah ya ce alif lam mim ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanuna. Nishi Bahaushe ya ce kaddara musulmi taka ce in ta ci kahiri ta ɓaci. Don haka shi musulmi shi ake sauko mu waɗannan abubuwan wanda ya imani sai su karkare zunuban shi, sai ya kasance ya tashi a lahira bai da zunubin komai. Shi kuma kafiri da munafuki ana barin su sai a yi musu bugu guda, duk da aka buge su sun faɗi sun faɗi kenan, ba su koma jin dama har abada. Yanzu shi mumini ana samun mai bala'i, ya kasance ya shiga wannan bala'i ya fita, ya shiga wannan bala'i ya fita, ya shiga wannan bala'i ya fita. Me hikima? Ana cikakkare mai zunubai, jaza'in aikin da ya yi, kuma ana son ya koma ga Allah. Wani lokaci abin da sa ka saka mutum bala'i, dama abubuwa guda biyu ne. Wani lokaci ya yi zunubi ne, sai Allah yana so ne da rahama, sai Allah ya sa wani bala'i ya same sai zunubin ya karkare. Wani lokaci wani babbar daraja ake so ya kai, sai zan aiki ne bai kai wannan darajar ba, kuma ita ake so ya kai, sai a sako mai bala'i sai ya same shi, sai ya kasance ya karkare mai, ya kai wannan daraja. Da haka aka fassara wahalar da Al-Hussein bin Ali bin Abi Talib ya sha a Karbala. Manya-manyan sahabbai irin su Abubakar da irin su Umar sun yi jihadi, da irin su baban shi Sayyidina Ali sun yi jihadi, sun wahala, an sare su, sun ba da dukiyarsu, sun wahala, sun azabtu a rayuwa. An ce su ne shugaban mutanen aljanna, shugaban mazajen aljanna. Shi kuma Allah yana so ya kai shi shugaban matasan aljanna. To amma ya kasance shi bai taɓa yaƙi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, shi bai taɓa shan wata wahala ko kaɗan tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Ko da Annabi ya rasu yana ɗan ƙaramin yaro, Allah yana so ya ɗauke shi ya kai shi daraja irin ta su mahaifin shi Sayyidina Ali bin Abi Talib, daraja irin ta su Sayyidina Uthman, daraja irin ta su Sayyidina Umar, daraja irin ta su Sayyidina Abubakar. Sai Allah ya jarabce shi da Karbala. Don haka a Karbala ya sha wahala, aka kashe shi. Wannan wahala sai ta sa Allah ya ɗaga daraja ta yi, daga daraja ta aljanna, sai ya kasance lalle ya zama ɗaya daga cikin shugaban matasan aljanna kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi. Don haka abubuwa guda biyu ne suke sa a jarabci mutum. Na farko ko dai zunubi ne, amma jarabta wanda Allah yake so yake jarabta. Inna Allah idza ahabba qauman ibtalahum. In Allah ya so mutane sai ya jarabce su. Wanda ya yarda a rubuta mai ya yarda, wanda ya fushi a nuna mai a rubuta ya fushi. Don haka ko kana cikin bautar Allah aka jarabce ka, to jaraba ce ta ɗaukaka darajarka, ko dai aka kai ka wani mataki da baka kai ba, ko kuma a karkare maka zunubanka. Allah ya ba mu ikon cin jarabawa. Allah ya jarabe mu da abin da muka iya ɗauka. Allah ya sa duk jarabar da za a yi mana abin da muka iya ɗauka ta, domin wani za a jarabce shi ya kasa ɗauka, kuma ya kasance daga nan yayi sanadiyar faɗuwa ta yi. Anan za mu tashi, za mu tsaya. Insha Allah gobe za mu tashi cikin kissar da aka aike shi ya koma da inda waɗannan mutanen da Allah ya ce ya koma inda suke, kuma za mu ji abin da ya faru. Abin da muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya shafe cikin zukatanmu, ya shafe cikin littafanmu. Sai tambayoyi idan za mu iya ansawa. Kafin a zo karanta tambayoyi, akwai tunatarwa akan tallafin marayu wanda za mu fara ansa nawa ga wata 10 gobe insha Allah. Haka gobe kowa ya zo da tallafin shi na marayu. Gobe za mu fara ansa tallafin marayu da yadda Allah. Waccan shekarar an tara kuɗi masu yawa kuma sun yi amfani mai yawa. Wasu mutane sun sai muna teloli, mun ba da teloli, mun ba da teloli ga marayu. Yanzu haka teloli da yawa muka ba marayu duk cikin wannan tallafin na asusu, don mun ga mu tallafa musu da abin da za su riƙe kansu ya fi da abinci da ake ci a can. Bayan muna ba da abinci, muna su kuɗi, za mu yi musu tallafin sallah. Duk abin da yake ragewa ne sai a samu su bayan Allah sun koma tallafawa, an sai musu teloli. Cikin wanda suka fara tallafawa na farko akwai Alhaji Siraju Kure, shi ya fara sai muna teloli, muka ba waɗannan marayun, muka koya musu ɗinki da kuɗin da ake tarawa nan, wato kuɗin da aka tara nan, da aka tara sai muka rabe ma marayu. Bayan mun rabe ma marayu, ana sa account number a TV. Don haka bayan sallah sai a sa tafsiri, bayan an riga an gama sallah sai wani yana kallon tafsiri sai ya gani, ya ga an ce tallafin marayu, sai ya turo ₦100, ₦1,000, ₦10,000, 100,000, sai aka dinga turo tallafi, sai ya taru. To muka ga da mu tsaya mu jira wani Ramadana, bari mu yi amfani da kuɗin ga marayu tunda akwai su da yawa. To ga azumi mun yi ba su tallafin kuɗi da abinci da tufafin sallah, sai muka ga yanzu bari a sai teloli. Sai shi Alhaji Siraju Kure sai muna teloli. Ya sai teloli, sai muka sa waɗannan kuɗin muka yi amfani da su, waɗannan marayun suka yi koyon tela, muka biya masu koyar da tela su ma, muka sai musu kayan koyon tela su ma, muka ba su kuɗin zirga-zirga, muka ba su kuɗin abinci ciki. Kuma za mu zaɓi marayun da gidansu akwai marayu da yawa, su yi wata 2 zuwa 3 suna koyon ɗinkin tela sun iya. Sai muka zo yaye su, muka zo yaye su, sai muka yi bidiyo muka nuna ma jama'a ga kuɗin da kuka tara da bayan Allah. Mutane na gani sai suka dinga sayan teloli su ma. Sai akwai mutum guda da ya sai muna tela 50 ya ce a ba marayu. Don haka sai aka ci gaba da amfani da kuɗin nan bayan azumi suna shigowa ₦100, 200, 300 sai a yi. Suka ƙare, wasu suka turo tela 10, suka ƙare, wasu suka turo injimoman niƙa, wasu suka turo kaza. Shi ma Alhaji Siraju ya ƙara sayan wasu teloli, aka ƙara ƙarawa, duk dai aka tarba ma marayu suna nan suna ta ɗinki. Amma mun ce suwa mutane ɗinkin sallah mai arha, haka muka yi da su na ƙarshe ƙarshen nan. Mun ce ku ji tsoron Allah, duk ɗinkin da aka yi 2,500 ku yi shi 2,450, ya kasance sun rage. Haka muka yi da su, haka muka yi da su Alhaji Siraju su dinga rage, ko Malam Hassan, ko su dinga rage ₦50 50. To sun kuka yi mu ce su yi kyauta, ko kuma tunda su marayu ne, tunda an ba su kyauta su rage. In dai ba ku ƙara musu suka rage kaɗan, ai sun yi ƙoƙari. Da haka su ai masu neman tallafi ne. To ko bana daga gobe za mu fara neman wannan tallafin na marayu, kuma mu ci insha Allah, kuma mu ci gaba da haɗa abin da ya samu, kuma a yi haka. Muna fata ya kai mu bayan sallah a ci gaba da yin abubuwan da ake wa marayu. Alhaji Sirajo, Allah ya saka maka da alkhairi, ya ƙara mu dukiyarka albarka. Kana ƙoƙari, kuma duk wanda ya ba su, da wanda ya ba da 50, da wanda ya ba da 10, da wanda ya ba da, duk dai kai ka fara. Muna fatan lada ta koma gare ka, kuma ka samu ladar ka, su ma su samu ladar su. Sai akwai tambayoyi da muke amsa.
Don haka don Allah gobe kowa ya zo da shi, don Allah.
Alhamdulillah.
Don Allah. Eh, shirin ƙwarai na ƙwarai, don Allah. Saboda Allah ka zo da niyyar ga abin da ka kawo ma marayu wannan shekarar. Kuma kaga wannan sadaka ta fi ƙarfi, don shi mu muke ji, muke fitowa ga TV, ga social media, muke cewa ana yi. Saboda me? Saboda ku kuka ba da kuɗin, ba ya kuka yi ba, ba a san wanda ya ba da kuɗin ba. Mu yanzu 'yan sako ne. Na kuma ce jama'a ga tallafi za mu ba marayu na wasu bayin Allah, saboda dalilai biyu. Su wanda suka bai kasance kuɗin ga muna ta ba mallan yana sa babban riga, ya dai ya aka yi haka, sai ku ga kuɗin ku a basuwa. Sannan shi ma wani ya gani ya ce a shi ana basuwa, shi ma ya bai. Waɗanda suka bai su ba a ganin su, babu wanda ya san ko suwa ne. Zaka babu maganar riya gare su. Zaka kai da zaka kawo babu wanda ya san ka, kila ma za a je da hulla ka saka. Ko ana duk yadda ake a ci a kawo wanda ya kawo ba a san wanda ya kawo ba. Sai zaka babu maganar riya kai gare ka. Amma za mu tallata sai wani ya kawo, sai kasance ka samu ladarka kuma ka samu lada ta insha Allah.
Ko su ana ɗakin fuskar su.
Bismillah.
Ko su ana ɗakin fuskar su.
Eh, ko duk marayun da muke ba, babu wanda muka nunawa, babu wanda muke nuna hotonsu, sai dai a nuna duhun mutane, a ce ga sunan, sai a nuna abin da za a ba su. Amma dai ba mu yadda a nuna hotonsu cewa ga su ana ba su, ba mu haka ne. Amma dai ana nuna duhun mutane a gansu, a ce ga duhun mutane da za a baiwa, a yi bushi-bushi yadda ba za a gane komai ba. Sannan abubuwan da za a ba su kowa ya gani cewa an ba su, jawaban da za a yi kowa ya jiya. Bismillah. Na?
Gobe. Gobe.
Ana iya? Eh, duk gobe za a yi, gobe za a account da komai, gobe za a saki insha Allah. Bismillah.
To, alhamdulillah, Allah saka mana da alkhairi, ya ba mu ikon amfani da abin da muka saurara. Na farko, mai tambaya ta farko ke cewa assalamu alaikum malam, tambaya ta ita ce.
Akwai mai account in? Saboda tafsirin nan gobe za a ji shi. Karanta mana shi. Masha Allah. Triple zero, okay. Triple zero, zero guda uku, 158 2488. Triple zero ko? Triple zero. Sai me? 158 2488. Jaiz Bank. Bismillah.
Wannan yake cewa assalamu alaikum malam, tambaya ta ita ce ga wanda yake tuƙin mota ce sana'arsa, yana zuwa Lagos, ya zai yi da azumi? An ce ga mai tafiya ya aje azumi.
Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen ya ce duk wanda shi sana'a ta sana'ar tafiya ce, sana'a ta sana'ar tafiya ce. Ga Allah ya ce faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayamin ukhra, ya zai azumi? Yace idan ana azumi lokacin zafi zai aje ya ranka shi lokacin sanyi, sai ya kasance ya samu saukin da ake so ya samu. Don haka sana'a ta sana'ar tafiya ce, shi sana'a ta tuƙin mota zuwa Lagos, nan yake samun abinci ne, kuma duk shekara haka yake, daga Sokoto zuwa Lagos, daga Sokoto zuwa Kano. Sai Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymeen ya ce to lokacin azumi in lokacin zafi ne sai ya aje, in lokacin sanyi ya zo sai ya ranka. Ba a cewa ɗauke mai azumi shi har abada bai azumi, a'a yana azumi, amma dai ayyamun ukhra shi sai ya kasance sun kasance lokacin sanyi, lokacin da azumi ke mai sauƙi, sai ya kasance ya samu yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Shi yasa aka fahimci cewa sauƙi Allah yake so game da lamarin azumin, don shi ke cewa mai tafiya da mara lafiya su aje su ranka a wasu kwanuka na daban. Wallahu ta'ala.
Wanda yake cewa assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya. Don Allah malam, menene hukuncin bayyana bismillah a cikin sallah?
Bayyana bismillah cikin sallah halas ne. Ya zo a wasu ruwayoyi Annabi sallallahu alaihi wasallam da Abubakar da Umar ba su bayyana Bismillahir rahmanir rahim, kuma ya zo ga wata rayu Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karanta Bismillahir rahmanir rahim kuma yana bayyana ta. Don haka abin da ya fi zama daidai, wata ran a bayyana, wata ran ka a bayyana. Sannan ga waɗanda ke ɗauka cewa sura ce a cikin Fatiha kuma mazhabar Shafi'iyya, su inda suke dole ne sai an bayyana. Don haka yanzu in ka je duk garuruwan da suke ƙasan mazhabar Shafi'iyya, in za su karanta Fatiha sai sun karanta bismillah a bayyane. Karanta bismillah a bayyane daidai ne, ya inganta ga hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta bismillah a bayyane. Wallahu ta'ala.
Wanda yake cewa assalamu alaikum malam, idan mace tana sallah a ɗakinta za ta iya bayyana karatu?
Eh, idan mace tana sallah a ɗakinta za ta iya bayyana karatu, babu mai jinta. Mace tana bayyana karatu, sai dai ba yadda namiji ke bayyanawa ba, amma tana bayyana karatu. Ku tsaya ku ji. Na farko babu wani nassi da ya zo cewa mace ba ta bayyana karatu. Malaman da ke cewa mace ba ta bayyana karatu, Allah ya saka musu da alkhairi, abin da suke cewa saboda kada a ji murya, murya ta ba al'aura ce ba, abin da al'aura ta karya murya. Wala takhda'na bil qawli fayatma alladhi fi qalbihi maradun wa qul qawlan ma'rufa.
Abinda a illa shine ta karya murya. Don shi mai ahalar ya ce bai ce wal kalamu biha ba, sai ce wat talazzuzi bi kalamiha. Ta yi magana da za ta jawo hankalin mutane. Malaman cewa suka yi abinda ya kamata sassauta murya, duk malamai sun ce bai kamata ta buɗe murya kamar namiji ba, bai kamata ta buɗe murya kamar namiji ba, ta sassauta muryarta. To amma masu cewa gaba ɗaya ba ta karatu don gudun kada wasu maza su ji muryarta. To yanzu irin matanmu da ta yi shiga rediyo, ta shiga university, ta yi presentation, ta duk ta yi ta gaba, sai ta zo daga ta zo kasuwa, ta yi sayayya, ta yi free call, duk sai ta gaba, ta zo daga ita sai mijinta sai ta ce wai ki sassauta, iyaka na abu kan mijina ya ji waya ta, iyaka na abu, iyaka na abu, ki ji waya ki buɗe waya ki karatu. Da haka tana karatu bayyane, sai dai ba ta bayyanawa kamar yadda namiji ke bayyanawa. Wallahu ta'ala a'lam.
Wannan yake cewa assalamu alaikum. Don Allah malam, idan mutum ya bi masu sallar tarawih raka'a 22, ya kamata ya bi liman har ƙarshe ko kuma yana iya fita bayan raka'a ta 8 sai ya cika ukun a tsakiyar dare?
Abinda muke ba da shawara ga masu sallar dare su takaita zuwa raka'a 11. Na farko saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam a azumi bai taɓa wuce raka'a 11 ba, sai su tsaya su raka'a 11, su tsawaita su, su kyautata su, wannan yafi. In aka samu masu hiye da raka'a 11 fa ba haramun ba ne a yi fiye da raka'a 11. Ibn Taymiyyah rahmatullahi alaihi yana cewa man dhanna anna li salati al-layli haddan faqad akhta'a. Duk wanda ya tsammanin sallar dare tana da iyaka yayi kuskure, saboda Annabi ya ce salatul layli mathna mathna, sallar dare raka'a biyu biyu ake yi. Sai ce dan ɗayan ku ya ji tsoron alfijiri ya tashi yayi wuturi. Don haka mu muna ra'ayin mafi yawan malamai da ke gani yana halatta a yi fiye da 11, amma muna cewa a yi 11 shi ya fi, don su Annabi ya yi cikin azumi, sai a kyautata su. Bin Baz rahmatullahi alaihi yana cewa wanda ya tsara raka'a 11 yana da lada biyu, lada yayi qiyamul layli ko lada yayi koyi da sunna Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Amma in ka bi wanda yake yin fiye da 11 to ka bi shi har a yi cikakka. Akan haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara man qama ma'al imami hatta sarafa kutiba lahu qiyamul layla. Wata mutane suna jin wa'azi kuma suna aiki da wa'azi sosai. Baka gane haka sai in Allah ya jarrabe ka kana cikin masu wa'azi ɗin. Duk abin da ya taso aka fara wa'azi a kai, wallahi za ka ga mutane su saurara sun yi aiki da shi. Kai dai mai wa'azi ka kyautata niyyarka, ya zan don Allah kake yi, kakka damu. Yanzu jiya ko shekaran jiya na baku labari da layyatan tabaru da malamai suka ta wa'azi sai jama'a suka bari. Akwai wannan na ka ai sallah tare da in liman ya zo shafa'i da wuturi, ai shafa'i da wuturi tare da shi. Masallatai biyu nake sallar tarawih, na yi mamaki gaba ɗayansu sai ka ga a yi sallah har a gama babu mutum ɗaya da ya juya sai an sallame. Limamin mu na ɗaya daga cikin masallatan ran da za a fara ya yi wannan bayani. Jiya limamin masallacin shi ma sai da ya yi wannan magana. Jiya ina masallacin mutum guda ya juya ya je gida ya mutu. Kuma kun san mutum guda wanda jiya ya fara sallah wurin bai ji wa'azukan da aka yi a baya ba, shi kaɗai tak. Kuma masallaci ne wanda ya cika ciki ya cika waje, har limamin ma ya yi wa'azi da jin daɗi cewa jama'a sun abin nan. Ni abin ya ban mamaki. Fanka an masallacin sai za ana aje fanka biyu waje, sai aka aje guda, sai zai inda nake babu fanka. Ina jiran wanda zai tashi ya tayi wuturi sai in koma can. Ce ka da ce kaga wa'azin da kai ta musu ya sa ya zuga gida ba. Shi ɗaya ce kaga duk kai ne. Wala aka ce ɗaya ce jiya. Saboda ina jira in aka kawo wani ya ce an yi hudu an yi rabi ya ce zai je gida ya isuwa, sai ya sauri in koma inda yake wanka. Ni ta jira kowa bai tashi ba har aka ƙare wuturi. Wala aka shi ɗaya zo ce kai ne ka ce wa'azi. Ga ya tsaya ce ka kasa samun inda wanka take. So mutane na sauraren wa'azi sosai, suke sauraren wa'azi. An ce musu ga abin da ya fi zama daidai, aka yi yau aka yi gobe sai ka ga sun bi. Wannan abin na ɗaya daga cikin abin da fi komi faranta min rai, abin sallar tarawih. Duk masallatan guda biyu da nake sallah sai a tashi har sai an gama wuturi sannan ka ga mutum ya tashi ya tafi. Amma da ana kawowa sai ga mutane na ta fita, na ta fita a ban liman da ƴan ɗayan mutane. Kuma shaiɗan ne ke sa haka. Sai kowa ya ce zai tashi ƙarshen dare sai ya ƙi tashi kuma. Sai ya kasance mutum ya kasa yin wuturi. So amma yanzu wanda ya samu tashi ƙarshen dare ko dai ya raka'a biyu masu tsawo ko kuma ya yi ta karatun Alƙur'ani ko ya ta istighfari. Kaga dai an ribaci samun neman kama al-imami hatta sarafa kutiba lahu qiyamul layla. Bismillah.
Wayannan guda biyun, na farko neman addu'a ne, yake cewa da Allah yana neman addu'a Allah ya bashi ilimin zamani da na Addini.
Allah ya ba mu da mu duka.
Wannan kuma mace take cewa don Allah tana neman addu'a, har ta aiko da ₦1,000 a yi mata addu'a, tana fama da naƙuda. Allah ya saukar da ita lafiya.
Allah ya saukar da ita lafiya, kuma Allah ya sa abin da za ta haihuwa albarka. Kaga kuma mun buɗa da kuɗinta a cikin asusun marayu. Za ka muna fatan Allah ya albarka da abin. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha.